Malaman addinin Musulunci daban-daban na ci gaba da aika da kausasan saƙonni da tausasa ma zuwa ga gwamnan jihar Neja game da kalaman da ya yi game da shigo da batun ɓangarancin addini a cikin siyasa da harkar tsaro da zaman lafiyar jihar Neja. A da zaman kawo muku lokacin Sheikh bin Alkasim Asadul Islam da Sheikh Suleiman Abu Khadija da Sheikh Al-Imam, wato ɗalibin Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Jamilu Aliyu Waziri. To yanzu kuma na tafe da tsokacin malamai biyu, Sheikh Adam Abdullah Kano da Sheikh Abdulrahman Azamfari. Duka sun yi maganganu masu tsada zuwa ga gwamnan jihar Neja game da kalaman da ya yi ta tabbatar masa da kuskuren sa na nuna bangaranci da shigo da bangaranci na addini ya yi tasiri a batun tsaro da siyasar jihar Neja. Kai tsaye bari mu fara da jawabin Sheikh Adam Abdullah Kano, sannan mu biyo baya da jawabin Sheikh Abdulrahman Azamfari, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Tabbatar daga cikin waɗanda suka zaɓe ka wallahi akwai ahlus sunna. Duk ka manta wannan alfarmar da kai, da abin da ya kamata ka fara fitowa ka ce kana shelanta iya ƙuri'ar ɗan Tijjaniya kake nema, masu salatul fati, baka buƙatar ta masu salatin manzon Allah. In ka faɗa ka, Your Excellency, ka sallame mu gaba ɗaya. Da yanzu sai mu zo mu huɗu babi mu bayani, sai mu ce mun gode wa Allah. Kuma da sai na rantse ma anan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka faɗi zaɓe. Ka gwada ka ga karamata, ka fito ka yi wannan maganar da take kunshe da ɓangaranci da cin mutunci, har da zagi, har da alwashin ɗaure malamai, har da jefa musu ɗabi'ar haɗa husuma. Ina ga bai dace da matsayinka ba, kuma ka manta cewa kana wakiltar al'umma ne duka. Baka kyauta ba. Ba za mu yi maka raddi mai kaushi ba, amma za mu yi maka nasiha daidai da abin da ka faɗa, kuma za mu baka misalai based on abin da ka faɗa. Cewarka su ahlus sunna an ɗaura, waɗanda suke yin maganan nan da wa'azi, an ɗaura auren iyayensu ne da salatul fati. Har na ji wata yarinya ta fito ta ce shekara 50 da suka wuce duk wanda aka ɗaura auren uwarsa da salatul fati aka ɗaura, ta ce haka gwamnan ya faɗa. Amma a bakinka ban ji ka ambaci shekarun ba. A addinin Musulunci dai wanda yake limamin ɗaura auren raki shine Annabi Muhammad. To duk auren sahabban nan da ka ji gaba ɗaya da aka ɗaura, babu wanda Annabi ya ɗaura da salatul fati. Na tabbatar kuma an tambaye ka tsakanin auren da Annabi ya ɗaura da auren da shehunan da suka zo da salatul fati suka ɗaura da salatul fati, wannan auren ne ya fi albarka a aikace? Za ka faɗa auren da Annabi ya ɗaura. To daga baya ne wa'annan malaman naka da kai imani da su suka yi 419, suka sazaɗo da abin da bai da rijista a Ƙur'ani da sunna, suka zo suka tabbatar, su suka shigar da shi a tsarin ɗaurin aure, su suka shigar da wannan. Da haka jahilcinka anan da muke faɗa shine ka manta da cewa Annabi ya ɗaura auren raki, Sayyidina Abubakar ya ɗaura, Sayyidina Umar ya ɗaura, Sayyidina Usman ya ɗaura, dukkanin a'imma ɗin nan da khulafa da aka yi da wanda suka biyo bayan su da manya-manyan malamai da suka ɗaura aure tun daga zamanin Imam Malik. Ban sani ba, Your Excellency, tare da girmamawa, ko ka jahilci yau shekarar Shehu Tijjanin da ya zo da salatul fati nawa? To ka sani sai da aka shekarar 1000 ma da zuwan Annabi ba a haife shi ba. Yanzu tambayar da za mu yi maka anan guda ɗaya ce: da salatin manzon Allah da ake karantawa wajen ɗaurin aure da innal hamdalillah da salatul fati, wanne ne baƙuwa? Da ɗauran da auren rakin da aka ɗaura tsawon tarihi mai tsayi kafin a haifi shehun naka Shehu Tijjani, da wa'annan, wani auren raki ne suka fi albarka? To idan wannan shine amsar ka, ka gane wannan Salatul Fatih baƙuwan al'amari ne a sha'anin ɗaurin aure. Saɗaɗowa aka yi da ita, gurɓata ce ta zo da ita, ba gyaruwa ce ta zo da ita ba. Abu na biyu, ka ce su ‘yan izala sun ga Annabi ne, ba na saboda sun zo da addini suna da'awa kake tuhumar sun ga Annabi ne. Eh, mu ba mu ga Annabi ba, ma kuma ganin Annabi a zahiri, amma alhamdulillah ni ɗin nan nayi mafarki da Annabi har sau uku. Kuma da yawa malaman sunna sun yi mafarki da Annabi a rubuce, da waɗanda a waƙi sun yi mafarki da shi, sun ba da labari a mafarkin da suka yi da Annabi, ana ba a waƙi na fili ba. Ita ƙaryar ana ganin Annabi a zahiri, wannan shehunan da kai imani su suka ƙirƙiri wannan ƙarya a cikin al'umma. Kuma ɗaya daga cikin hanyar abin da ya bani mamaki ka yadda da irin wannan ƙaryar, dan shi kansa Salatul Fatih cewa suka yi wahayin su aka yi masa, aka zo da shi ta irin wannan hanyar ta mafarki. A wani ƙaunin kuma kaga cewa haɗuwa ya da Annabi ido da ido, which is wallahi ƙarya ne.
Tunda annabi ya bar duniyar nan, wallahi bai ƙara shigowa cikin ta ba. Nassosin Alƙur'ani sun tabbatar da haka. Da haka nassi na Alƙur'ani ya tabbatar cewa ba wanda annabi baya dawowa wannan duniyar. Da haka aqida ce kirkirar ya cewa yanzu za mu tambayi mutane, menene babban aikin annabi da ya zo duniya? Musuluntarwa, wazantarwa, gyara dukkanin ayyukan laifi. Idan ka ce yau annabi yana dawowa ya koma daga wannan duniyar, kenan yana ganin wannan laifukan suna faruwa ya shiru ya sake koma? Ba zai yiwu a matsayin annabi ya zo ya ga barna kuma ya batta ya tafi ba. Da lokacin sahabbai da yanzu, wanne ne ya fi gurɓacewa? Yanzu. To ya zo ya tarar da mutane a jahiliya, ya musu wa'azi, ya tunatar da su, ya karanta musu Qur'ani, bai bar su ba sai da ya cire dattin da yake cikin kunnansu da dattin da yake cikin idanunsu, gannan su kenan, ya buɗe zukatansu, imani ya shiga. Sai yanzu ya zo ya ga gashi ana barna kuma ya sake komawa. To wannan ba daidai ba ne, bai dace da haƙƙin annabi ba. To da haka lallai mu ahli sunna gaskiya ga faɗa, ba wanda ya ga annabi ya haɗu da shi akan hanya ba. Wannan dama aqida ce kuma ta ƙarya. Ka je ka bincike, zaka tabbatar ƙarya ne, bai tabbata annabi yana shigowa cikin al'umma ba. Kuma shehunan da kai imani da su, su suke wannan ƙaryar, suke yaɗa cewa annabi yana dawowa cikin su. Maganar ka cewa malaman sunna suna yaɗa barna a cikin mutane, ga amsar ka. Mafi munin barna ita ce shirkar da malaman Tijjaniya suke karantarwa, wasu daga ciki, da masu yin bokanci, da masu yin ramli, da waɗanda suke faɗar gobe, da dukkanin wannan. Babu wani zunubi mafi tsanuwa wanda Allah ya fi tsana kamar shirka. A aƙidar wannan Tijjaniyar akwai waɗanda suke ganin cewa Allah ma du wanda ka gani Allah ne duka. Bishiya Allah ce, mutum Allah ne, ɗan antima shi ya ce shi ma Allah ne, ko ba haka ba ne ba? To a aƙidar ka ake da wannan gurɓacewar, wacce su kuma masu da'awa a cikin Tijjaniya cewa kowa Allah ne, wacce kurkuku ka tanada don ɗaure su? Your Excellency, da dukkan girmamawa, kujerarka ba ta zagi da cin mutuncin mutane ba ne ba. Ahlus sunna ba za su yi shiru su zuba ido ire-iren ka ya fito ya zagi mutane ba. Your Excellency, da dukkan girmamawa, kayi manya-manyan jahilci guda huɗu a bayananka, wanda da baka fito kayi wannan abun ba, da yau ba mu da bakin da za mu yi magana, don ba ruwanmu da kai. Ka ce duk malamin da ya aje a ɗaure masallatansa, a yi kaza, a yi kaza. Me ya fusata ka haka, Your Excellency? Ka fa fusata da yawa, Your Excellency. Akalla ka zauna da malaman shura na garinka, ka ce su baka shawara ko a tattauna. Na tabbatar daga cikin waɗanda suka zaɓe ka wallahi akwai ahlus sunna. Duk ka manta wannan alfarmar da kai. Da abin da ya kamata ka fara fitowa ka ce kana shelanta iya ƙuri'ar 'yan Tijjaniya kake nema, masu salatul fati, baka buƙatar ta masu salatin manzon Allah. In ka faɗa ka, Your Excellency, ka sallame mu gaba ɗaya. Yanzu sai mu zo mu huɗu babi mu bayani, sai mu ce mun gode wa Allah. Kuma da sai na rantse ma a nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka faɗi zaɓe. Ka gwada ka ga karamata. Zan gaya ma daga nan in baka sako, in rantse ma da Allah cewa wallahi ka faɗi zaɓe. Ka ce baka buƙatar dukkanin ƙuri'ar wanda yake salatul ibrahimiyya, ka ce kai ƙuri'ar wanda kake nema shine mai yin salatul fati kawai. To ina gaya ma daga nan zaka ga amfanin salatul ibrahimiyya, tunda shine abin da kuke ƙoƙari ku nuna wa jama'a, salatin annabi bai kai ba, kamar yadda almajiran da suke wannan ɗariƙa suke faɗa cewa salatul fati biyu tafi salatin manzon Allah. To tunda muka ji shi kake faɗa a bakinka, wala Allah kai ma irin ƙudurinka kenan. Your Excellency, da dukkan girmama, wannan aƙida ce fa ta jahilai, kuma aƙida ce ta mutanen da suke mulhidai. Me ya kai ka cikinta har Allah ya kai ka kujerar gwamna? Ya kamata ka shiga taitayinka, Your Excellency. Duk da dukkan girmamawa, ni mai wa'azi ne kawai, ba wai jan kunne irin naka ba ne na bursin, a'a, jan hankali ne kafin ka shiga bursin ɗin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka bar ma malamai aikin malamai, amma idan ka ce za ka dinga magana ta malamai akan sha'anin addini, babu shakka za ka zo gyaran doro kuma ka kare waya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ga wani abun ki, ya kawar da shi da hannunsa idan yana iyawa, idan ba zai iya ba, ya kawar da shi da harshensa idan yana iyawa, idan baya iyawa, ya kawar da shi da zuciyarsa, ma'ana ya yi baƙin cikin abin kuma kada ya goyi bayansa a zuciyarsa.
Annabi ya ce wannan na uku ɗin shine mafi raunin imani. Mai girma gwamnan jihar Niger ya yi wani jawabi wanda wannan jawabi ɗin jawabi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, domin jawabi ne wanda zai taimaka a wajen samar da zaman lafiya ga jiha. Kuma mun goyi bayan jawabin, amma akwai wuri ɗaya da nake ganin akwai buƙatar mu in faɗakar da wato mai daraja mai girma gwamnan jihar Niger. Wato bayanin shine dangane da jan kunnen malamai masu wa'azi. To amma idan muka saurari bidiyon, ina ganin shi ya dacewa mai mashi adalci. Bari mu saurari bidiyon.
Sannan malumanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin musulunci a nan. Shehu za su kafarta shi? Wani takarda suka rubuta? Ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi zan ɗaure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko ƙabila da ƙabila, mai martaba na ba da ku a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi ku kawo shi mu sa shi a yari.
Yan wasu ji bayanin mai girma gwamna. Wannan bayani nashi daidai ne, muna goyon bayan su 100%. Duk wani wanda zai kawo wata hayaniya ko tashin hankali a jihar Niger a kawar da shi, kuma a yi ƙoƙarin a kawar da wannan fitinar, daidai ne ƙwarai da gaske. Sai dai akwai gaba ɗaya wadda mun so a ce gwamna kafin ya furta ta, tunda Allah ya arzita jihar Niger da manya-manyan malaman addinin musulunci kala-kala a ɓangarora daban-daban, da ya nemi shawararsu ko ma ya ba su aikin furta jan kunnen masu wa'azi. Kamar yadda muka sani, akwai malaman ahlus sunna, akwai malaman ɗariƙu a jihar Niger, kamar yadda suke a kowace jiha. Kuma akan abin da shafi harkar aiki na gwamnati da taimaka ma ƙasa da samun zaman lafiya, duka tare ake haɗuwa ana aiki. Amma kuma martani na ilimi da kuma wato mai da raddi akan wasu abubuwan da ɓangarorin ba su fahimta ba a junansu kuma yana nan. Kuma wannan ɗin bai jawo wani tashin hankali ba ko wani a tada zaune tsaye. Harka ce ta fahimta da kuma yanayi na ilimi. To da gwamna sai ya ba da dama wa ainihin manyan malamai cewa wa'innan Lakurawa da suke wa'azi, yana son malamai a wakilta wani malamai su zauna su yi mitin su ya sunansu waɗannan ɓangarorukan guda biyu waɗanda ake da su ko ɓangaroruka daban-daban da ake da su a jihar Niger, su tattauna wani irin jan kunne ya kamata a wa waɗannan sauran 'yan jiha na ainihin Niger game da abin da ya shafi ba Lakurawa dama su yi wa'azi. To idan har su Lakurawan suna suka Salatul Fatihi, kenan ya zama wa'azinsu sun ari lafazin ahalus sunna da suke suka Salatul Fatihi.
To ba gwamna ya kamata ya furta Salatul Fatihi ba. A'a, su inda ya bar malaman aka naɗa wani malami daga cikin malamai, ko ɗan ɗariƙa ne aka naɗa, ko ɗan Ahlus Sunna ne aka naɗa, aka ce ana son ya wa'azi a wajen soke wa'azin Lakurawa, na tabbatar da ba zai ɗauko magana Salatul Fatihi ba. Saboda Salatul Fatihi jayayya ce ko tattaunawa ce tsakanin Ahlus Sunna da sufaye, wanda bai kamata gwamna ya buɗi baki ya shiga cikin harka ta malamai. Yanzu kaga gwamna ya yi niyyar ya yi magana za ta kwantar da hankali ga jiha, amma wannan magana ta gwamna wani shaidani zai iya yin amfani da ita ya dinga yaɗa ce 'yan Izala Lakurawa ne, 'yan Izala Lakurawa ne, domin su ne gwamna ya ce suna suka Salatul Fatihi. Kaga wannan ba zai kawo zaman lahiya a kowace jiha da aka samu irin wannan fitina ba, kuma fitinar za ta dinga jiƙa a hankali a hankali. Wanda Lakura wannan ba wani Ahlus Sunna ƙwaya ɗaya a ƙasar nan wanda yake ainihin goyon bayan su kwata hasala ma ba ma 'yan ƙasa bane Lakura wannan, ba su da wani alaƙa da ainihin Ahlus Sunna Najeriya. Ahlus Sunna suna discouraging nasu, suna abun nan. To kaga irin wannan da gwamna zai abin zai shawara lallai a duk wani abin da ya shafi addini, ya shafi ilimi, to ina kira ga gwamna don Allah ya bar wa malamai su yi wannan jawabi. Su malamai sun san yadda za su yi jawabin za su kwato jihar su daga hannun Lakurawa, amma shi ya ɗauki magana batun Salatul Fatihi ya kawo ta, ya ce wanda ya taɓa Salatul Fatihi kaza kaza kaza, wannan ya ɗauki ɓangare, gwamna ya ɗauki ɓangare kenan. Yanzu shi gwamna, shaiɗanu za su yi amfani da wannan dama su dinga zuzutawa har a samu ɓacin rai da ƙarshen ta wasu ba za su iya hankurewa ba. Sannan in aka ce Lakura su suke wa'azi a cikin Niger, to kaga akwai buƙatar shi ma nan gwamna ya yi wa limamai da wannan masarauta adalci, dan da limaman da masarautar duk ba su isa su iya hana Lakurawa wa'azi a inda za su yi wa'azi ba, sai dai idan sun ɗauki, sai dai idan gwamna ya tura jami'an tsaro da za su iya koran Lakurawa. Lakurawa 'yan ta'adda ne, da miyagun makamai suke shigowa suna wa'azin ba da son limaman ba. Ba wani malami a Naija da nake zaton zai ba da ainihin haɗin kai wa Lakurawa su shigo da gangan, in ban da rinjaya da ƙaƙabawa. Muna jin labarin abin suke yi a ainihin Naija, muna jin labarin abin suke yi a ainihin Kwara da ainihin Kogi da sauransu, Lakurawa. To kaga gwamna ya ce a hana Lakurawa wa'azi, to daidai yake da a ce ya ce ku hana bandit shigowa a garinku, wanda abu ne wanda talaka ba zai iya ba. Aiki ne na gwamnati, aiki ne na gwamnati. Yau Balakure suka zo suka yi tawaga da makamansu, suka ce za su yi wa'azi, liman ya zo ce ba su yadda ba, a rufe wannan masallacin, suna iya tada garin. Don haka kiran da nake yi a nan taƙaice ga gwamna, don haka don Allah a mayar da al'amari ga masu shi. In harka ce ta ilimi, a mai da ita ga masu ita, a maishe ta ga masu ilimi. Ka nemi ma, kana da manyan malamai a Niger. Ba zan so in kawo sunan malami ko ɗaya ba, ɓangaren ɗariƙa ko ɓangaren ainihin Izala, amma suna nan cirmis. Jiha ce wadda Allah ya albarkata da malamai. Ka bar ma malamai aikin malamai. Amma idan ka ce za ka dinga magana ta malamai akan sha'anin addini, babu shakka za ka zo gyaran doro kuma ka kare waya, domin shekaru za su ɗauki wannan magana taka su dinga zuguguta ka, su ce ka ɗauki wani ɓangare. Kamar yanzu misali a ce da gwamna ya zo ya ce ga 'yan haƙiƙa nan suke cewa kowa Allah ne, sai ya zo 'yan haƙiƙa suna cewa kowa Allah ne, amma gwamna yana son a hana su wa'azi a jihar Niger. Amma cikin abin suke faɗa, a zo a yi wazifa. Sai gwamna ya ce to kar wanda ya sun ce a zo a yi wazifa, saboda ba za a yi wazifa. Duk wani wanda ya zo ya ce a zo a yi wazifa a masallaci, ku hana kuma ku kawo, za mu ɗaure shi. A lokacin su ɗan ɗariƙa mai za su kalla? Gwamna ya ɗauki ɓangare, ya ɗauki ɓangaren Izala. Shi ko abin da a shugaba kamar gwamna, kamar shugaban ƙasa, kamar manya-manyan sarakuna, shine at-tawassul, wato Daidai balancing ya zama ka daidaita. Me kake so gwamna ya zaman lafiya? To malamai su yi bayanin yadda za a shawo kan irin wannan miyagun wa'uzuka masu miyagun aƙidu. Wannan shine a taƙaice sako na zuwa ga mai daraja gwamna. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a Niger, Zamfara da sauran arewacin Najeriya gaba ɗaya da Najeriya baki ɗaya, ka kare dukkan sharri. Amma wajibi ne a yi hattara da shaidanu, suna nan suna jiran wani babba ya magana a makale wannan maganar, a dinga zuguguta ta har ta tayar da hazo ga jiha ko ga ƙasa baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To Allah saka malamai da alkhairi. Hakika waɗannan maganganu ne na gaskiya, kuma shawara ce mai tsada zuwa ga gwamnan jihar Neja. Idan gwamna yana son tsira a harkar siyasa, ina ba shi shawara ya yi koyi da wato Professor Isa Aliyu Pantami. Professor Isa Aliyu Pantami kowa riga ya san mecece aƙidarsa a addinin Musulunci. Ahlus sunna ne tatacce, in ka so ka iya kiransa da suna ɗan izala kamar da suke faɗi. To amma ba fa batun aƙida ba, hatta addini a babin shugabanci, Professor Isa Ali Pantami ya bar shi a matsayin wani abu da zai yi tsakaninsa da ubangijinsa. Amma abin da ya shafi siyasa da shugabanci, ya gina tafiyarsa akan zai wakilci dukkan 'yan Najeriya ne. Professor Isa Ali Pantami ba zai haɗa kai da wani ahlus sunna a cutar da wani ɗan ɗariƙa ba, ko ya ware wani ɗan izala dan suna tare ko dan suna kan fahimta ɗaya a ainihin ƙin wato sauke haƙƙin ɗan ɗariƙa ba, kamar da ba zai taɓa yarda a haɗa kai da musulmi a cutar da kirista ba. Ni ina hangowa 'yan Najeriya wani mutum nagartacce, shine Professor Isa Ali Pantami. Professor Isa Ali Pantami ga dukkan alamu yana da faɗin ƙirji, yana da kafaɗa mai ƙarfi wacce za ta ɗauki nauyin musulmi, kirista, ɗan ɗariƙa da wanda yake ɗan ahlus sunna, ɗan shi'a da ma kowa inda yake ɗan ƙasa ne. Ina ma a ce gwamnan jihar Neja zai nazarce shi, kula da yadda yake tafiyar da siyasar sa. Ina ma a ce duk wanda zai zo wakilci al'umma zai gina shugabancinsa akan wannan tsarin, zai gina komai akan adalci ga kowane ɗan ƙasa da ƙoƙarin sauke nauyin haƙƙin kowa, da mayar da hankali akan abin da ya shafi shugabanci na gari da jagoranci na gari da ƙoƙarin magance matsalolin ƙasa wanda duk ɗan ƙasa zai ji an inganta masa rayuwarsa. To ba shakka da a ce shugabanni za su zama haka, ba shakka da ƙasa ta zauna lafiya. Amma siyasantar da tsaro, siyasantar da zaman lafiya, siyasantar da shugabanci, ya kasance ka shigo da wata manufa taka ta kanka ko manufa ta wani ɓangare da kake wakilta, ka daƙile wani ɓangaren, ka haddasa fitina a cikin jihar ka, wannan ba zai haifa maka ɗa mai ido ba, sai dai janyo ci baya da koma baya a cikin ƙasar. Idan an zo zaɓen nan, zuwa ake ai ƙato bayan ƙato, babu mace ba namiji, babu babba ba yaro. To fa haka ba ɗan izala, babu ɗan ɗariƙa, babu ɗan shi'a, duka kowa yana duba wanda yake ganin zai magance masa matsalolinsa na koyar kullum ne a matsayinsa na ɗan ƙasa. Da wannan manufar muke zaɓe, ba da manufar cewa wani ɗan ƙungiyar mu ɗaya ba ne ko wani ɗan ƙungiyar mu ɗaya ba ne. A wannan fagen ne muke cewa hatta batun cewa wancan musulmi ne, wannan kirista ne, ya kamata a cire shi daga siyasar Najeriya. Ko kirista ne, babban abin da ake nema nagartarsa. Idan kirista ya fito yana da nagarta, yana da kyan hali, yana da dukkan abubuwan da ya kamata a ce ya haɗa na shugaba, wallahi mu fitan mara masa baya. Dan wani musulmi ya fito wanda ba shi da waɗannan, kada mu ruɗu da cewa musulmi dan uwanmu. Ba daidai ba ne abin da malamai suke faɗi, idan wancan ya fito musulmi ne, wannan kirista ne, za mu samu musulmi. A sai in musulmin ya cancanta. Idan bai cancanta ba, kirista ne cancanta, adalci da sanin ya kamata shine mu zaɓi wannan kirista ɗin domin ciyar da ƙasa gaba. Wannan ita ce shawara ta, kuma ita ce aƙida ta game da zaɓen Najeriya har abadan abada, wacce ba zan canja mata ra'ayi ba, sai dai idan shugabancin Najeriya ne canja. Me nake nufi? Aka da aka mai da shugabancin Najeriya koma bangaranci, wanda wannan shine abin da muke jiwa musulmi kasa wayewa da kiristoci kai. Kada a riƙa shigo da wani batun wani musulun musulun. Idan aka shigo da wannan batun kuma shugabanni suka tasirantu da hakan, har kiristoci su ma suka ga cewa ana masa rashin adalci, to su ma nasu ya hau ba zai adalci ga musulmi ba. To in an canza siyasar ta koma haka, sai mu ce to shikenan, tunda in kiristan ya hau ga abin da zai faru, ko zaɓi namu. To amma a yanzu yanda siyasa take tafiya, hakikanin gaskiya shugabanni suna ƙoƙari idan sun hau su kwatanta abin da ya kamata wajen yin adalci ga musulmi da kirista. Sai dai kawai in kaga aka san haka, kawai rashin kyau cancantuwar shugaban ne ko kuma rashin wato kasancewarsa nagartacce ne ya janyo ake cutuwa. Shi yasa duk bala'in da kake ji a ƙasar ka a yanzu, ai kusan kowane ɓangare yana ji da musulmin da kirista din, sai ba sakaci da musulmi suke ganin wato kamar ita gwamnatin Tinubu ta yi wajen biyan bukatun kiristoci sama da nasu. To amma hakan ya ma fi kyau sama da kirista ya riƙa jin cewa wannan ya fito daga ɓangaren musulmi baya mana adalci, wanda kai musulmi ba ka ji naka bai ma adalcin da ya dace ba akan wanda ba addinin ku ɗaya ba, ya riƙa jin cewa an nuna masa bangaranci. Wannan zai fa saukin ka magance matsalar ka kai da shi tunda addinin ku ɗaya. Amma wanda ba addinin ku ɗaya ba, idan bangaranci ya tasiri ya ƙarfi, sai dai fa ƙasar a raba ta, sai dai fa ƙasar ta faɗa yaƙi, Ba wai maganar a fahimci juna ba. Don haka haɗin kai a zaɓe da haɗin kai a siyasa da cire munafici da haɗa tunani akan zaɓen shugaba na gari shine zai ceci Najeriya. Ba wai kowa ɓangare ɗaya ba, kowa ya ce nashi ɓangaren za a zaɓa. Sai dai ake keta ƙasar waccan ƙasa, a keta Najeriya zuwa gida 10 ma, kowace aƙida ya zama da nata tata ƙasar. Waccan ƙasar 'yan Izala ce, wannan ƙasar 'yan Tijjaniya ce, waccan ƙasar 'yan Shi'a ce, waccan ƙasar Kiristoci ce. Kiristocin ba akwai 'yan Katolika, 'yan Orthodox, 'yan kaza, su ma waɗancan duk da haka za a kekketu. Maguza ma suna da nasu shugaban ƙasan, kaga sai a keta ƙasar zuwa kaso 10 ko sama da haka. Da haka zaman lafiya shine shugabanni su gina shugabanci akan adalci ga kowa. Zaman lafiya ga talakawa shine su mai da hankali wajen zaɓen shugaba na gari ba tare da mai da hankali akan aƙidarsa ko addininsa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon yin abin da ya dace domin ƙasar mu ta ci gaba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.